A ɗazu-ɗazun nan na gama muku bidiyo, na ce muku Jamhuriyar Musulunci an kai mata hari kuma an taɓa asibiti, amma ba a samu asarar rai ba. To dama na ce muku da yamman nan na san Jamhuriyar Musulunci ba za ta bari ba. To ga bayani ya fito yanzu minti 2 yanzun nan bayan Juma'an nan, sun aika miyagun makamai zuwa Isra'ila wanda ba ma a taɓa ganin masu yawansu da adadinsu ba. E, yanzu haka makaman sun kama hanya sun nufa, muna jiran isarsu. Duk yanda ya faru kuma in Allah da muna tare da ku, mun gaya muku yanda aka yi. Jamhuriyar Musulunci ba ta bari ba, muggan makamai ta aika masu yawan gaske. Isra'ila ya an tashe ta da izinin Allah. Kamar yadda nake gaya muku, makamai masu mugun yawa sun tunkari ƙasar Yahudawa, ƙasar mamaya Isra'ila. To wannan Benjamin Netanyahu ne. Wallahi Benjamin Netanyahu bai da mutunci. Wai ai Jamhuriyar Musulunci Iran wannan zaluntar su da ta yi da cin amanar su da ta yi ba za su taɓa yafewa ba. Kai ji Netanyahu fa, suna zanne lafiya fa ka kai musu hari, aka ziga ka ka kai musu hari, ka kashe musu manyan sojoji. Yanzu kuma shine dan rashin kunya zaka ce an zalunce su? Ai sun zalunce ka, sun munafurce ka, sun ci amanan ka. To kai a zatonka Netanyahu tausaya ma za su yi? A zaton Netanyahu, rahoton da ke zuwa musu da Amurka duka, Jamhuriyar Musulunci Iran su sun gama sanin iya ƙarfinta a tunaninsu. To sai da aka ɓallo wannan yaƙin sai suka ga ashe duk rahoton da suka sani a kashi 100 kashi 20 suka sani. Su kuma da suna zaton sun san kashi 90 cikin 100 na sirrin Iran. To da aka fara yaƙin nan sai suka gano ashe sirrin kashi 10 suka sani cikin 100, ba su san 90 ba. To kuma yanzu ana adaraka hulgaraku, lokacin da Fir'auna zai mutu kenan, hatta iza adaraka hulgaraku ya ce qala amantu annahu la ilaha illallazi, sai ya ce amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Kusan da Fir'auna ya zo ya ce zai yi wayo, yayi wa Allah wayo, da yaga zai mutu ya ce na yi imani da Allahn da banu Isra'ila suka yi imani da shi. To kuma banu Isra'ila dama ai sun yi imani da gumaka ne. To shine yanzu Netanyahu yake so yayi irin wannan dabara. Wai yanzu ya fara magana wai Jamhuriyar Musulunci ta ci amanar shi, tana zaluntar su, tana yaudaran su. Wai yanzu Netanyahu ne yake cewa wai ana zaluntar shi? Tunda ya hau ba ran da ba zai kashe sama da mutum 100 ba a duniya ƙarƙashin mulkinsa, amma wai yaushe yake cewa wai an zalunce shi? To tukunna ma sai wannan makaman da aka harba muku sun iso tukunna za ka yi bayani da kyau. Kun san muna zargin an kashe mishi ɗan shi a harin jiya wanda Jamhuriyar Musulunci ta kai, shi yasa duk ya ruɗe. Kuma shi inda yake da ƙarin matsala Netanyahu, yanzu in ya sauka a mulkin ma Iran ɗin hesu Turawan da Yahudawan sai sun kama shi sun kai shi gidan yari. To yasa ya zama kifaɗi, gwamma ya taka bakin tiran kowa ya rasa duka a mutu ga baki ɗaya. To kai kaɗai zaka mutu Netanyahu dan gidanku. Wannan kuma wani labari ne marar daɗi. A ƙasar Yahudawa ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari a kan wani asibiti. Asibiti kun san su kullum da sun tashi sai su duba inda kawai talakawa suke su kai hari. Kun san su ba sa bin dokan yaƙi. To sun dai kai hari, amma dai Jamhuriyar Musulunci ta yi iya ƙoƙarinta na tarewa. Lalle ba a samu asarar rai ba, amma dai an samu asarar dukiya 'yar kaɗan, mota ta ƙone da 'yan wasu gine-gine dai. Wannan jaridan TNT ne na Rasha. Jaridan TNT ne na Rasha ta kawo wannan bayani. To lalle an kai wa Jamhuriyar Musulunci hari kuma asibiti ne inda aka nufa. Lalle asibiti ne kuma dai ba a yi asarar rai ba. To dai kun ga duk asarar da aka yi zai zama na mai sauƙi ne. Lalle ba a yi asarar rai ba, amma dai an ɗan yi asarar 'yan motoci da ɗan ƙone-ƙone, wannan da abin da ba a rasa ba. Wannan kuma ba wani abu ba ne. To kun gani a haka kuma mu irin wannan hare-haren da suke kaiwa muna jin daɗi, saboda yanzu in ba sa kaiwa za a sa Jamhuriyar Musulunci dole a yi sulhu. To amma in suna kaiwan, to Jamhuriyar Musulunci na kafa hujja da cewa ai har yanzu su ma suna yi kare kansu Jamhuriyar Musulunci suke. Kenan ba Yahude ne ba wayo, an fi ƙarfinka, duniya ta san an fi ƙarfinka, kai kanka ka san an fi ƙarfinka, amma mutum ne ya danne ka yake ta dukanka, wai sai ka ɗan samu wani ɗan karan ice sai ka ɗan wurga mishi ya ɗan taɓa rigan shi ya dawo, wai ka ce kuma kai kana iyawa.
To kaga wannan hauka ne. To suna ƙara fusata Jamhuriyar Musulunci ne. Su saurari namu tun yau da yamma insha Allahu zuwa dare. A nan wani makami ne wanda ya isa yanzu na Jamhuriyar Musulunci, ya isa bakin gaɓar tekun Jordan, wanda akwai sansanin sojoji na Isra'ila, kuma ya shiga ya yi ɓarna ƙwarai-ƙwarai. Yanzu ya isa da yamman nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Conseil des ministres da aka yi jiya jeudi 19 ga watan Juin na 2025, an yi abubuwa biyu waɗanda suke da tarihi a cikin ƙasarmu ta Nijar. Shine an yi nationalisation Somaïr. Somaïr kun san can na wurin da ake haƙa, société ce wadda take yanzu ta komo contrôle total bisa ga uranium, ya komo na ƙasarmu ta Nijar. Wannan ita ce Somaïr. Sannan an yi nationalisation ita ma Nigelec. Kun san Nigelec da ba tamu ce ba, contrôle ɗinta duka ga ƙasa wadda ta yi mana mulkin mallaka, ita ƙasar Faransa. Yanzu wannan abubuwa biyu ne waɗanda suke da babban tarihi a cikin ƙasarmu ta Nijar. Shine zaman da aka yi jiya wanda shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, wanda Général d'armée Abdurrahman Tchiani tare da ministrori, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya jagoranci wannan abu wanda 'yan Nijar ya kamata duk inda ɗan Nijar yake ya yi farin ciki da wannan. Domin 'yan Nijar shi yasa muke ce muna kullum mu yi ma Allah godiya, mu yi ma wannan shugabanni masu daraja godiya da suka yi wannan abubuwa wanda ɗan Nijar zai gani a ƙas. Uranium da wajen kashi 64 suke hannun ƙasar France. Wajen sai in ce kashi kusan 70 ma suke hannun France. Ita ke da control da shi, yanzu ya komo namu na Nijar. Wannan abu ne wanda ya kamata mu gode ma Allah, sannan mu gode ma wannan shugabanni masu albarka. Sannan Nigelec, wutan mu ta lantarki, kowa sani ba a Nijar take ba, amma yanzu ta komo ga hannun 'yan Nijar, ta zama ta ƙasar Nijar. 'Yan uwa, a wannan abubuwa ne muke ce mana kullum mu yi ma Allah godiya, mu yi ma wannan shugabanni na masu daraja godiya, domin aka ce sannu-sannu ba ta hana zuwa. Yadda kuke ga ana nationalisation ƙin abubuwa da dama hakan ga da kaɗan-kaɗan, to za a yi nationalisation duk wani abu wanda shahi ƙasar Nijar wanda ake ɗobo a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kun gani tun daga zinariya an yi nationalisation ta, ta koma tamu. Fer à béton, cimenterie, ruwa, abubuwa da dama wanda ban iya sitar suna iya kwantar su ba, amma 'yan uwa, aka ce mu gode ma Allah domin samun wannan shugabanni. 'Yan uwa, ina mana fata alkhairi. Allah ya ɗaga darajar Nijar, ya ba mu zaman lafiya, ya kare mana shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, gwarzon maza, zaɓin Allah, garkuwar 'yan Nijar, tare da maƙarabban shi wanda suke gudanar da iko a cikin ƙasar mu ta Nijar, ikon da talaka na Nijar yake ta alfahari da shi kullum. Muke ma Allah godiya. 'Yan uwa, wannan bidiyo abin da ya kamata kun fartaje na ya zo ko ta ina, ɗan Nijar ya yi alfahari da wannan bidiyo, da wannan zama da aka yi a jiya ranar Alhamis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da Juma'a, 'yan uwa masoya na faɗin duniya, ina mana fata alkhairi. Alkhairan da a cikin wannan ini Allah ya ba mu shi, sharrin komi kankanta shi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya nisanta mu da shi. Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, 'yan Nijar Allah ya haɗa kawunan mu duk inda muke baki ɗaya. Wato mutane sun yi ta min tambayoyi kala-kala dangane da gwagwarmayar da mun ka yi ko muke nan gayi, dan ba ƙarewa ta yi ba. To amma sai suka ce sun yi mamakin da nice na jaye kalamai na kuma har na ce a goge bidiyon ne. To daga cikin kalamun da ni akwai kalamun da dole sai na jaye su, shine na kama sunan metar da ni kuma da nice shi kamar chargé d'affaires yana tahiya da ɓarawo. To kaga wannan kalamai ne waɗanda Ba su dace ba. To amma ai maganar da muke nan gayi ko da yaushe, wancan dai magana mu riga an wuce wurin, tunda ina ga Abdulaziz Kwamsar ya kira ni, ya ce in zo ambassade, ni zo tare da sauran wakilan jama'a da dama, muka zo aka tattauna. Abin da ni tattauna, muka tattauna, bayan shi maître ya kira ni bisa ga watan magana duka, muka nemi juna gafara da shi ta kiran sunan shi da ni, kuma da kiran shi ɓarawo, duka dai an ka gyara. Bayan wannan zama da muka yi, da aka zo aka zamna, maganar na faɗi ita ce, en 2017 jirgi wanda aka ka Air Max, wanda jirgi ne wanda laissez-passer ma cadeau aka yi ta, ba ka biyan ko dala, a ɗauki dai mutane a kai su gida. Wannan jirgi an yi amsa 500, an yi amsa 700, tunda sauran mutanenmu ma da dama sun tai cikin wannan jirgi. Wannan magana na gaye ta haka nan gabansu. Bayan mun gama wannan zama a ran nan, même jour, bayan mun gama wannan zama, même jour, chargé d'affaires wanda shine zama ambassadeur na nan garin ya kira ni ƙarhe 1 da seconde 9, da minti 9 plutôt, ƙarhe 1 da minti 9 ya kira ni. Téléphone déjà tana ga ɗiyata tana je. Ya yi magana wadda zamana na responsable bai kamata ba shi ma wanda yake wakilta irin wannan magana ta ban tsoro. Inda ya ce min, kai kana da iyali a nan, kana da yara, amma kake so a kaɗa su zaman marayu. Maganan nan ta yi fasciner na sosai, ta sa na yi étonné da dama bisa ga wannan magana na je zaman babba shi maka ita. Eto, wani fanni kuma da yi watan magana, ban ga laihi bisa wannan magana ba, saboda yau idan wani abu ya same ni, iyalina su suka ga arkanai, iyalina su suka shiga wahala, tunda ba a Nijar nake ba. Kina duk abin da ya same ni, iyalina idan aka liƙe ni ko aka yi min wani abu, iyalina su za su shiga cikin wani hali. A wannan wuri ya gai gaskiya. Bon, maganar dai mun kai ta yi ita ce wadda mutane waɗanda aka san da suna hana ma ruwa gudu, su kansu ma'aikatan ambassade sun san su, a hidda su tunda ba gwamnati ta turo su ba. Sannan abin da ya ƙara bani takaici shine, radda muka zo muka yi wannan zama, akwai mutane da dama daga cikinsu, waɗannan mutane su ne suke ta gaya muna zamanmu na mutanen da muryarmu take zuwa nesa, suke gaya muna magungunan da muka zo muka yi. Amma da shike shi wannan akwai shi cikin kawunan mu 'yan Nijar, abin da ake ce ma izawawa ruma, in ji Malam Bahaushe. Duk suna nan waɗanda ma suka yi ta mana irin wannan magana. Amma shuru suke, ba wanda hito ce kai a'a, Shakwat yana da gaskiya abin da kwaɗi haka nan na. Kowane ya yi shuru nai kamar ba da shi ba, kuma suna nan wannan wuri. Suka yi shuru. Kenan magana ta gaskiya, in mutum bai kai bunsuru ba, to shi bar wari. Bunsuru duk in bai kai bunsuru ba, to shi bar wari. Zaluncin da aka yi ma 'yan Nijar mazamna Libya suna da yawa. Wani zalunci ma tare da Laraba ake game kai ana yi ma 'yan Nijar shi. To kun ji abin da nake son in gaya muna, waɗanda suke ta tuntuɓo ni suna yi min magunguna, babu wasu har zagina suke yi. Shago ne gare ni, liƙe shi ni yi, kwana wajen 3 bani aiki.
Wani bi in zaka da marece, wani bi in zaka da dare, saboda mutane mazamna Libya. Amma duk da haka mutane sun kai ta zagi na, na yi kaza, na yi kaza, na jaya magana ta, na jaye. Ai ni magana da ni jaye ita ce da ni ce metir barawo, wannan na jaye ta. Maganar da kuma ni kire shi da cewa ni kire sunan shi, wannan na jaye ta. Amma ai su waɗanda suke nan ga daga cikin 'yan kasuwa, daga cikin 'yan kwamite, daga cikin mutanen hokon sai, dukkansu suna da munafuci. Duk su suke bayyana wannan magunguna da ni cikin gari, kowa ya sani. Amma so suka kware mini zani, so kware mini wando, so ƙyale ni kadai. To ku sani da cewa Shakwab ba mai tsoro ba ne ba. Abinda duk nake yi ina yi ne bisa gaskiya ta, ban taɓa yin abu bisa ƙarya ba. Amma mu je zuwa, gaskiya guda ce. Abinda nake so ga 'yan uwa shine Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗauka ƙasarmu ta Nijar. Amma kirana ga matasa, waɗannan mutane su bar yawo da hankalinku. Idan kuka zo aka kai muku wani abu, ba mai hitowa shekare ku. Ai duk cikin su nan babu wanda bai san irin zaluncin da aka yi ba. Wane ne hito ya bani gaskiya daga cikin su? Wane ne hito ce gaban su kwamsar, gaban shi chargé d'affaires? Wane ne hito ce a'a gaskiya ne abin da Shakwal ya faɗi? Wane ne hito ce? Ba wanda hito ce haka nan. To mu sani su dai waɗanda aka wakilto kiwo ne aka ba su. Idan su yi abin ƙwarai, wannan dankansu. Idan su yi abalala, wannan dankansu. Mu abin da muke so ƙasar mu ta Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina muna fata alkhairi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.